Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Demon Home. Yau kuma ga mu ɗauke da sabo kuma ƙayataccen labari mai suna Husna Maganaɗisu. Na marubuciya Mama Nurul Huda. Wanda ni Mama Aslam zan ringa gabatar muku. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin mai labarin namu ya ƙunsa. A sha sauraro lafiya. Husna Maganaɗisu kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙauyen Gulu. Misalin ƙarfe 8:30 na dare. Yau the weather is very friendly and pleasant. Sai iska da sanyi ke kaɗawa kasancewar an shiga ember month. Kun san yadda lokacin hunturu yake. Hasken wata ya ƙawata garin, shi ya ƙara garin kyau, domin ko allura ka ta faɗi za ka duka ka ɗauki abinka. Domin hasken wata ya ƙawata garin, sai abin ya ba da ma'ana da ni'ima mai daɗi. Kamar yadda kuka san al'adan wasu ƙauyukan. Duk da ba za a kira su da ƙauye can ɗin nan ba. Dan suna da komai na more rayuwa, kama daga makarantu, hospital, sai dai kuma duk kyawun ƙauyen ba za ka haɗa shi da birni ba. So akwai big difference sosai. A daidai wannan lokacin duk wani saurayi da budurwa suna ƙofar gidan mai gari a dakali ana sha'ani da kiɗe-kiɗe da raye-raye. Tsaye suke gindin wata bishiya, shi da budurwarsa suna hirar soyayya cikin nishaɗi da jin daɗi. Kalanta ya ce, "Rahane, na ji daɗi yau da muka samu wuri muka keɓe ba tare da sa idon kowa ba." Ta yi murmushi ta ce, Allah ya sa dai ne yarinyar nan ba ta kusa, don ka santa da bin diddigi. Ko a ɗakin ka kai sirri, to ka kwana da sanin gobe za ka ji shi a gari. Yana yawo. Ni gaskiya tsoro nake ji, ba zan manta irin abin da ta yi wa Jamila ba, ta kunyatar da ita ba. Kama hannunta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki kafin ma kin fa san magana ɗisu da shegen son rawa, na san yanzu tana dandali. Umari na sake mata waƙar habaici, tana cashewa tana bankar ƙirji kamar kaza da aka zuba ruwan zafi. Yanzu dai ba labari." Ta sakar masa murmushi tana wasa da yatsunta ta ce, "Ai labarin ba ta wuce na soyayyar mu. Ai ina son ka, Rabe." Dariya ya jawo ta ya rungume, nan ba suka fara abubuwa da ya kauce wa addini. Sun daɗe a nan kafin suka bar wajen. Suna barin gindin bishiya ta duro tana jinjina kai ta ce, "A lalle kun girmi tunanina, dole sai mai gari ya ji maganar nan." Ta kai hannu haɓa tana jinjina al'amarin, gulma na cinta. Anya za ta iya bari ma gari ya waye kuwa? Kai, ba za ta iya ba, gaskiya za ta je gidan mai gari yanzu. Tafiya take tana haɗawa da gudu tana waƙoƙinta hankali kwance. Haka ta ƙarasa dandalin ta hango su Idi na faɗa da budurwarsa, nan ma laɓewa ta tana ɗin labarin sanda suka bar wurin, ita ma ta bar wurin. Ta ƙarasa dandalin tana naɗan labarai. Wasu da suka lura da ita sun bar wurin, wasu kuma sun nutsu sun koma gefe. Gudun gobe kar a tashi ana yi da su a gari. Umar da ke kiɗan na ganin ta ya sauya kalar waƙar sai yana mata kirari cikin waƙar shi da ya mata na gatse yake cewa, "Duk wani mai hankali ya kama kansa, ga magana ɗisu ta ƙarasu, in mutum ya yi ganganci a ji shi a gidan rediyo da asubar fari. Ni dai da wancan nike kar su ce na yi da su." Wani magana baya mai wuya. La duk cikin waƙa yake faɗin wannan magana. Waƙoƙin da ya mata irin haka sun kai 10, kowanne da kiɗansa. Ko a jikinta ta shiga fili tana rawa tana bankar ƙirji, kuma tsaf ta gane ma'anar waƙa. Amma ko a jikinta ba taɓa nuna me ta gane abin da yake faɗa ɗin ba. Aiko mutane sun natsin da gaske. Rawar dai ta tsaya tana yi yasa ta mance zancen zuwa yi ma mai gari sallama, domin kanta an kare dare yayi sosai. Sai ta fara tsaki akai-akai tana mai jin haushin wannan damar da ya subuce mata. Amma babu komai, gobe za ta je ta kai mai rahoto. A haka ta kama hanyar gida domin har an fara tattare kayan kiɗa. Tana tafiya tana magana ita kaɗai domin sam ita bata iya ajiye gulma a ranta ba. Ta fi son kai rahoto da ɗumi-ɗuminsa. Tana saka ƙafafu zoren gidansu ta ji motsi a ɗakin da ke sauran gidan. Ta samu wuri ta lafe, sai dai ba ta jin komai. Tsaki ce har za ta bar wurin ta ji motsi kamar za a fito, sai ta koma bayan buhunan gyaɗan da ke ajiye a soron tana ɗan leƙe. Shi ya fara fitowa yana ɗan dube-dube, ganin ba kowa sai ya mata alamun ta fito. Fitowa Hindatu ta cikin sanda, tana ganin sun fice ta yi kwafa ta ce, "Yau na ga gadon baccin kamalan. Oh, dama ni ina can ina sawa ‘yan waje ido, ashe mai ba da umarni na gida ma. Ashe mai ba da umarnin na gida, wallahi gobe zan kai ƙarar ka gun mai gari. Sai kayi kutumar." Sai kuma ta shiru bata ƙarasa ba. Cikin gidan ta shiga tarar da su innan. Suna hirar su gwanin ban sha'awa. Zama ta ce, "Yauwa mama, yau da zan baki labarin abubuwan da na gani, zaki mamaki wallahi." Mama ta dakatar da ita ce, "Ba na son ji Husna, a bar magana don Allah, kuma Allah ya kiyaye miki wannan ɗabi'a ta gulma, wannan masifa har ina."
Ta ce, "Allah wallahi sai na faɗa miki. In ban faɗa miki ba, ba zan iya bacci ba. Zan kwana zuciyata na kutu." Kafin ta ƙarasa ta buge mata baki. Hakan yasa ta dafe bakinta. Umma ta ce, "Ai abin naki azimin ne. Allah ya yaye miki wallahi. Ai mutum bai da aiki sai gulma da sa ido. Duk garin nan kin fi kowa sanin abin da ke faruwa. Ina raba ki da wannan ɗabi'ar domin gidan wani zaki je wallahi." Zayyane musu labarin abin da ta gani tun safiyar zuwa yanzu. Ta ce, "Wallahi duk sai na sanar da mai gari. An daɗe ana yin kutumar." Sai ta saurin dafe bakinta don ta san Umma za ta bige mata baki ne. Inna ce ta fara tashi ta bar wurin, sai Umma ta bi ta suna jinjina hali irin nata. Ba ta gajiya da magana. Ita ma miƙewa ta shiga ɗaki ta tarar da su Ummi na kuskus, suna jin shigowar ta suka yi shiru. Murmushi ta ce, "Ko ma dai menene zan ji ne wallahi. Kuma kun san zan sani." Fauziya ta ce, "Ba fa wani abin ba ne ba, Malam Ahmad ne ya nuna yana son Ummi." Ta ce, "Kutumar wani Malam Ahmad din?" Fauziya ta ce, "Na islamiyyar mu mana." Zaro ido Husna ta ce, "Ke ma kina son sa?" Ummi ta ce, "Eh." Husna ta saki salati tana tafa hannu ta ce, "Ashe kin shirya ma?" Sai kuma ta yi shiru. Fauziya ta ce, "Shirin me kike nufi?" Husna ta gyara zama ta ce, "Ai kin san auren ustazu sai an shirya domin su ba sa gajiya da harka. Yi zai ta yi. Da safe da rana da yamma dare da kin yi magana a ce sunna. Wallahi na tausaya miki domin zai ta takura ki ne yana fakewa da sunna." Tsaki Ummi ta gyara kwanciyarta ta bar ta baki sake. Wannan kenan. To a gari kafin mutan gidan su tashi ta shirya za ta fita, sai suka karo da yaya Harun. Bai mamaki ba dan ya san kila wani gulman ce ke cinta za ta je ta amayar a wani wurin. Ita ma dai ba tare da ta yi magana ba ta ratsa shi ta bar gidan tana sauri. Taɓa baki zai shiga ɗakin shi. Ko mai ya tuno oho, sai gashi ya dawo ya bi ta da gudu. Zuciyar shi na bugawa dan ya san halin ta sarai. Wani shortcut ya bi dan ya san ba zai wuce gidansu za ta je ba. Kamar daga sama ta gan ya sha gabanta. Cikin razana ta ce, "Ni fa ban ga komai ba jiya, kuma ba ƙarar ka zan kai ba. Ai jiya ma ban gan ku ba da daddare, kai da Hanne. Ni ban ga komai ba ya Harun." Ya jinjina kai ya ce, "I see, ni zaki raina hankali? To wallahi in kika bari na ji wannan maganar a bakin wani sai na daddatse ki, kin ji na rantse." Shiru ta tana kallon shi baki sake, afsace ce, "Yayi na magana kin mun banza." Ta ce, "Ai in mahaifi na magana ba a sa baki, saurara kawai zan yi. Balle yadda na lura kan uwata ta haifo ni ka ba da gudunmawa, dole ka datse ni." A kufule ce, "O haka kika ce? To Allah ya baki sa'a. In ji wannan magana ta fita za ki sha mamaki na." Yana gama ya bar gurin ta bi shi da kallo tana taɓa baki. Gidan mai gari ta dare ta tarar da su inna na aiki. Cire hijab ta yi ta zage tana taya inna aiki, suna hira jefi jefi tana bata labarai. Wanda duk na mutane ne. Inna sai dai ta yi dariya, wani kuma ta saki murmushi, don duk inda ka kai ga ɓoye sirrinka a garin nan to fa ta sani. Gyaran murya da mai gari ne sa ta ajiye robar hannunta, ko gaisuwa ba su yi ba ta ce, "Yauwa baffa, wannan labarin da zan baka yanzu ni ga nauce ba jiyo ba, da ido na na gani, na ga yaya Harun." Ya sai kuma bata karasa ba. Ya rangada sallama, ta yi saurin yin shiru tana tsayewa tana tasowa har wuya. Baffa da tuni ya picking interest ɗinta akan labarin don ya san ba ta ƙarya balle da abin da ya shafi stubborn jikan shi Harun, ya ce, "Ina jin ki." Satar kallon shi ta ya mata gargaɗi da ido. Ta ce, "Ba fa komai baffa." Baffa ya ce, "Ki faɗa min abin da ya Husna, tsakaninki da Allah za ki faɗa min." Ta ce, "To fa an zo gaɓar da ba zan iya yin ƙarya ba saboda an haɗa ni da girman Allah. In aka ce Allah an gama, an gama da ni. Ni ban iya ƙarya ba wallahi, sai dai rayuka su ɓaci. Kuma a daɗe ana kutumar." Sai bata ƙarasa ba. In ya zo daga baya sai mutum ya datse ni ɗin. Tunda a ran da za a halicce ni yana wurin, dole ya datse ni ai. Babba ya ce, "Yawwa tawan, ina jinki." Ta ce, "To ni dai jiya na gan abin da ya girme ni. Dama da na koma gida da daddare bayan mun raƙashe na gan yaya ya fito da Hindu a ɗaki. A wannan daren zai raka ta. Abin duba a nan shine uwar me suke a ɗakin shi a wannan tsohon daren? Baffa, dare ne fa sosai. Ni fa ina tunanin ma a wannan lokacin daren ba na bil'adama ba ne ba, an shiga na aljanu." Ta ƙare cikin son ƙara wutar fetur. Kallon shi Baffa yayi da alamar son jin ƙarin bayani. Ya ce, "Baffa, ba fa komai muka yi ba, just romance ne." Ya faɗa sanin babban bai jin turanci kuma bai fahimta, ba fahimta zai yi ba. Kafin Baffa ya magana ta riga shi da cewa, "Wallahi babu wani rimas da suke yi. Ƙarya yake yi, da ido na gansu sun fito, zai yi wani ƙarya wai riman suke yi." Baffa ya ce bayan ya yi mai wani kallo, "Wai kai Harun, yaushe za ka yi hankali ne? Ka daina wannan bunsurancin naka na bin 'ya'yan mutane. Wallahi duk da kai Kai wa yarinya ciki ka ji da shi, don wallahi kai da baka da sana'a, babu aikin fari balle na baki. Kandare da kai, in gari ya waye ba za ka fita nema ba, sai dai ka zauna a yi a baka ka ci ka ɗaura daga inda ka tsaya. Tsararrakin ka duk ba sa ƙauyen nan, sun fita nema, amma kai kana zaune. Ya matsa fuska wasu na ta cikin karkace baki ta ce, ai magari in yi wa mace ciki damuwar ce, dan ba wanda zai ciyar da shi ya kuma ciyar da abokiyar cin mucen nashi da shegen da ke cikin nata. Sai dai shi da ya kunsa mata abin sai ya fita ya nema. Daman dai iya soyayyen gyaɗa take saidawa, sai ta soya ita Hindu ta fita talla, ba shi kenan ba. Tsira bakinta ido yana kallon inda take fidda zancen kamar wata babban mutum, amma ba komai, zai guma mata ita ma yanzu. Mai gari ya ce, kin kawo dabara yar nan Haruna, ka da ji abin da ta faɗa. Ni da kullum ina faɗa maka ka rage, kai baka tsoron zunubi? Ai karabu suna ta kwance zanin ta ce ba zai gane yana wa kanshi illa ba ne ba sai ya yi aure, ya haifi ya mace, a lokacin zai fara girbe abin da ya shuka. In banda 'yan matan yanzu ba su da aji da sanin ya kamata, ina su ina wannan gabjejan an yi mutum sakaka, amma aka suke bashi mintuna mintansu yana wasa da shi. Kallon da mai gari ya mata ne ya hana ta ƙarasawa, ita ko fuskewa kawai ta. Harun ya ce, kai haƙuri, insha Allah hakan ba zai faru ba. Ba na aikata abin da kuke tunanin ina yi, amma zan sake kiyayewa babba, ku yi haƙuri please. Ya ce, Allah ya maka albarka. Ya shafa kai ya kallo suna da alamu sun nuna bata ji daɗin ƙarewar zancen a haka ba. Ya ce, ‘yar ƙanwata, yau fa Monday, ba za ki je school ba? Ai ji ta kamar an sauke mata guduma aka, dan duniya babu abin da ta tsana kamar boko. Babba ya kalle ta ce, kuma ba ka Asma'u, yau Monday tashin aiki, ya kamata ki je makaranta don ko Bature na tsoron Monday. Za ta yi magana ya katse ta da cewa, kin san akan wannan bana son musu ko? Cikin kankancewar ido ta ce, don Allah babba, ina da tambaya. Ya ce, ina jinki Husna. Ta ce, to da kuke nace wannan bokon, an muku bishara ne da sai an je za a shiga aljanna? Ni fa wannan son bokon nan naku ya fara damuna. Haba, abin da ba ƙawa'idi ba ne balle a bashi a halari. Amma an wani nace har da cewa wani wai Bature na tsoron Monday, shi bai ji tsoron ran tashin kiyoma ba sai Monday. Wannan daga jin sunansa zaka san katon kafiri ne. To wai ma menene Monday din? Zuwa makaranta yake ko kuma me? Ita fa Husna ko kaɗan bata ma fahimci sunan rana ba ne Monday din, ta fi gane a ce mata Litinin. Babba ya ce, ‘yar nan, ita fa boko tana da amfani balle karatu ga ya mace, wata ran aure zaki kuma zaki haife yara Husna. Ba na son a zo gabar da za a ba wa yaranki aikin gida ki gagara yin sa, domin zamanin juyawa yake yi. Ko dan turancin nan kya iya, kina ganin gwagwarmayar da muka yi kafin mu samu makarantar boko a nan, wanda ma primary ne kawai. Duk wanda zai yi gaba da primary sai ya bar garin nan ya je uwa duniya domin yin gaba da primary din. Katse shi ta da cewa, ni ba na son dogon sharhin nan taka baffa, ni da na zo duniya lahira na zo, ba wai in yi ta gantalewa ba da sunan yin boko abin da ba zai ƙare ni da komai ba. Na dai haƙura zan rungumi ƙawa'idi da hadisai da sauran littattafai, amma na haramta kai na yin boko. Haka kawai a koyo min halin Nasara da Yahuda in zo in rasa gane wace ce ni. Ni in zo bana nan bana can. Ga Monday kuma ana tsoron shi. Gyara tsarewa Harun ya ce, to me zai hana tunda ba za ki boko ba ki fi da miji a miki aure? Ni ban ga amfanin zaman ki a haka ba. Babba ya jinjina kai ya ce, ina ji miki ranar da yaran ki za su saka ki a gaba ki shiga uku suna. Ina da burin ki zama ban barista. Taɓe baki da ta ce, inna, dan girman Allah a bani kunu in karya. Yunwa nake ji wallahi, gashi ina son in fita. Ta ce wani gulman kuma ta sake samuwa kenan. Murmushi ta ce, a'a inna, zan je gun Ramatu ne ta kunna mana Lobel, wato Nobel kenan. A wayarta akwai wanda muke ji ne. Me ma sunan shi? Ni na mance, amma na san muna babi na shida ne. Da dai ya ƙare ba mu samu ci gaban shi ba. Na tuna, wai sunan shi Wa Ya Fi Ƙaunata. Inna, Nobel ɗin yana ba da kalafa. Inna ta ce, Husna kenan. Yanzu ki haka za ki ƙare kullum cikin zuwa gidan mutane ba aikin fari balle na baƙi. Ta ce, wanda ne muke yanzu don Allah ki bashi kala, shi na baƙi ne ko na fari, domin dai duk aikin da kika yi tare muka yi shi, amma za a bige da min sharri don kawai bani da magana. Ina dai bata kuma cewa komai ba har ta gama mitarta, ta shanye kunun, ta shiga wanka, ta fito tana rafta kanta Vaseline da ya jike. Da yake bakar mace ce sai jikin ya fara shining. Ta samu jan hoda irin na ƙaramin roban nan wanda yake ɗauke da hoton Aisha Tsamiya jikin roba. Ta lafta a fuska, tuni hodar ya maida ta wata halitta daban. Ta kalli gefen babba da ke jin rediyo ta ce, babba, Kaga wannan hodar da Garbati ya siyo min a birni, wallahi cewa aka shi Aisha tsamiya take shafa. Kalli fa inda ya sa ne kyau kamar ba ni ba. Kallanta ya ce, da dai kin haƙura kin wanke wannan hodar, Husna. Ɗage mai gira ta ce, Baffa, ko da kishi kake yi zai ƙwace maka ni? Ta ƙare da lafta manjan baki. Harun da ke gefe ya ce, ke Husna, ba ki ganki ba ne ba kamar minta? Ga cikin dokin lafta wani uban basilin a jiki kamar za a ci doya da shi. Tun je ce kamar minta. Kare idanunta suka kankance ta miƙe. Baffa na ganin haka ya ce, ba ta haƙuri Harun, ni bana son hayaniya da wannan safiyar. Husna ta ce, ko ya bani haƙuri ba zan yadda ba, sai an yi kutumar in na yadda Allah ya tsine min Baffa, wallahi ba zan yadda ba. Kun ji na rantse da Allah shi karan ya aka kare da munin sa balle wani minta shi, wallahi ba a taɓa cin zarafi na irin na yau ba. Harun na ganin haka ya sulale ya bar gidan, yana jiyo ta tana faɗa. Daga maganarta zaka fahimci ranta ya mugun ɓaci sosai. Da ƙyar dai ta bata haƙuri sanda aka haɗa ta da 50 ta bar gidan, sai dai ƙudurta cin zarafin Harun ɗin shi ma. Tana fita gidan tafiya take tana kallon jikinta cikin yanga, a ganinta ta yi mugun kyau, gashi ta saka hancin ta barima domin tana da hudar hanci. Cikin gari ta shiga ta hango wani mota mai rubutu. Koma ta nemi wuri ta zauna tana kallon inda suke rigima da iya risu mai shago. Da alamu dai haraji suka shigo amsa, dan sun taɓa zuwa aka yi musu ca, da ƙyar suka bar ƙauyen, a ce za su ƙara dawowa. Tagumi ta tana kallon su, abu dai kamar wasa ya zama faɗa duk a idon Husna da ke na ɗan komai a kwanyarta. Abin da ya ka faɗin shine yawancin masu shaguna ba sa jin turanci, masu karɓar harajin kuma turanci suke yi. Faɗa ya faɗa har ya kai ga Malam Sani mai kanti ya fasa ɗaya daga cikin staff ɗin kai. Kafin ka ce me ya kace me har jami'an tsaro da ke bakin shiga ƙauyen suka shigo. Duk da su ma dai 'yan karɓar harajin sun zo da 'yan sandansu. Ta labari ya isa Baffa sai ya ce a tattara sa a gidan shi. Duk da Husna na son ganin ƙarshen abun, haƙura ta yi domin so take Garbati ya gan kwalliyarta. Haka ta bar wurin rai ba daɗi domin soyayyar Garbati kaɗai ne zai hana ta ganin ƙarshen wannan rigimar. Inda suke haɗuwa da Garbati ta yi dare ta tarar da shi gindin bishiya yana jiranta. Suna da ido ya washe baki, ita kuma sai tsuke fuska ta yi. Cikin tashin hankali ya miƙe ce, me ya same ki Husna, me aka yi miki? Cikin ɓacin da ta ce, Garbati, wani irin diresin ne? Kai ko ɗan shiga ƙananan kayan nan ba kai kullum sai haɗin kaya, yanzu duba shigarka. Yadi fa ka haɗa da shadda duk sun tsufa, kai ni fa kamar tsami ma na ji kake yi wallahi. Baka ga inda mazajen Lobel suke yi ba, wanka so 29 a rana, ga tulare da suke zuwa duniya aljannai su siyo, dan kawai su faranta wa matansu. Ka ga miji ko karo suka da matar shi za ta wunne tana kamshin shi, ba ma kai ga ya taɓa ta ba. Kai ni Garbati ko wuce juna suka yi kamshi za ta kwana tana yi wallahi. In ko gida yake dawowa daga meli 10, kamshin shi zai sanar da ita da isowarsa. Gaskiya irin haka nake so, kuma a daure a yi ta brush. Warin baki kumbura min ciki yake wallahi, ka ji na rantse. Ko kaɗan Garbati bai jawo shi domin duk duniya babu wacce yake so kamar ita. Ya mai mamakin da take kula shi. Ita kuma haƙurin shi na ɗaukan maganganunta. Shi yake bala'in burgita, shi sa take son shi sosai. Ya ce ki haƙuri za a gyara Husna. Kicin kicin ta da fuska ta ce, da dai ya fi Garbati. An ɗaga wannan zancen sai jibi, ka je gida ka yi ta brush har sai ka daina wannan warin almajiran da kake yi Garbati. Ya ce to ba damuwa Husna, zan yi inda haka kike so, inda har zaki aure ni. Har zai wuce ta ce ba 50 a wurin. Ya dawo ya lalaba aljihunsa ya ciro 70 ya miƙa mata. 50 ta godiya. Abinda ta ƙara gaba ya bi ta da kallon so da ƙauna. Tana cikin tafiyar ta suka yi karo da Dije tana waige-waige. Ta ce ke lafiya? Dije na jin muryar ta ta juya ta ce kalau, yau ke nike nema, babba ke neman ki, ana shari'a ne. Iya Ris ta ce ke ce shaidanta akan abin da ya faru. Wai ke ce shaidanta domin a gaban ki aka yi komai. Husna ta ce haƙƙin kuwa, ni dai ni kaɗai ne zan iya ƙarar da abin da ya faru a wajen nan, muje. Suna zuwa Husna ta samu wuri ta zauna kusa da Baffa. Iyari suna tsaye tana kuka. Hukuma sun ce za su rufe mata shago. Baffa ya kalle ta zai magana. Wani inyamurin ɗan sanda ya ce, I want you to tell you what exactly happened. In ta fahimce shi so take faɗa abin da ya faru, amma me yasa sai turanci zai yi magana? Gashi ya sa maƙiyanta 'yan gari sun zuba mata ido, kowa na so ya ganta yanga ta gaza a samu na gulma. Wallahi ita ma ai turancin za ta musu tunda ko ba sosai ba. Wata ran tana zuwa bokon. Ai buɗan bakinta sai cewa ta Ignore any or any error. Maman Nur ta ignore any error. Gyaran murya ta kalli babba, shi ma zuba mata ido. Ta kalli gefenta, ta ga ya Harun na dariya. A ran ta ce, in ban yi turancin nan ba akwai matsala. Kimata za ta ragu a idon mutane, ai ta min kallon yar iska. Dan sanda ya ce, "You are wasting our time." Ta ce, ai waster din baya wurin, ai waster din baya wurin da abin ya faru. Wato abin da ya faru shine is Iyarisi came, this one is come to give me rabani. This is, ta nuna wanda aka fasa wa kai. Ta ce, is this the came Iyarisi came I came here's damn. Malam Sani dan kwalawas dan rabani dutse ba sai jini ya fara zuba. Dare da Harun ya sa da sauran jama'a suka kyalkyale da shi shine yasa ta yi shiru ta zuba musu ido. To anan za mu tsaya, sai ku.